Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan segment na shiri mai suna Me ke faruwa a duniya. Za mu tafi Ethiopia, wannan ƙasar da ke East Africa. Garin Ethiopia a bayan Nigeria, ita tafi kowane ƙasa cikin Africa yawan mutane. Tun satin da ya wuce, fada ake yin daga Ethiopia. Me cause fadan nan? Tarihi ne mai zurfi, amma za mu summarize abin da ya trigger wannan current conflict. In the year 2018, Ethiopia suka zabe shugaban kasansu da ake kiran shi Abiy Ahmed. Da suka zabe wannan shugaban kasan, kungiyar da suka zabe shi wani alliance ne aka form, wato kungiyar siyasa na kabilu daban-daban daban-daban suka come together suka form kungiyar da ake kiran shi koko alliance da ake kiran shi Ethiopia's People's Revolutionary Democratic Front. Wannan kungiyan su suka zabe current prime minister. Bayan ya ci prime minister position, sai ya dismantle wannan kungiyar nan. Cikin wannan ethnic parties da suka form wannan alliance, akwai ɗayan da ake kiransu Tigray People's Liberation Front, TPLF. Da ya dismantle wannan alliance, sai suka ce kaman ba su yadda ba, kuma an yi shi domin su ne, domin lokaci na suke da ƙarfi cikin wannan alliance. Suka ce shi prime minister ya dismantle saboda su ne. Daga nan suka ce kuma ya sideline su, bai ba su opportunities suna participate cikin governance ƙasar. Suka koma back to the base su daga northern wato Ethiopia. Cikin arewacin Ethiopia ko wani jihar da ake kiranci Tigray, suna da ƙarfi wurin nan. Daga nan suka base suna movement su. Shugaban kasa Abiy Ahmed ya accuse su kamar suna kashe-kashe cikin kasa, suna commit crimes wanda yake yana koma da kasan baya. Su kuma suka reject, suka ce karya ne. To wannan accusation an saura ana yi ana deny, ana yi ana deny. To wannan shekara, year 2020, aka yi arrangement kaman shekara ne na zabe daga Ethiopia. To da wannan election ya kusa, sai shi shugaban kasan Abiy Ahmed ya zo ya postponed, ya tura wannan zabe, ya ce ba yin shi a shekaran ga saboda annoba. Yan mutanen arewan kuma suka ce su kuma ba su yadda, me yasa ya kamata cancel, a go ahead a hold election domin a cire sabon shugaban kasa. Da ya kiya a yi shi, suka tafi wurin Electoral Commission, su kuma suka reject. Bayan sun reject, wannan Tigray People's Liberation Front suka koma back to the north, suka kafa nasu Electoral Commission, suka hold nasu election, suka cire nasu leaders. Da suka yi haka nan, shi prime minister ya ce unconstitutional wannan move. Su kuma suka ce da ya postpone election unconstitutional. Nan saɓani ya tashi. Prime minister last week ya ba da authorization kamar a strike northern Ethiopia, wasu target wurin nan, wa domin wannan Tigray People's Liberation Front wasu attack wani government military installations. Ya ba da wannan order nan, shi ya kawo wannan current situation, fadace-fadacen da ake yi. Kibla FM, in the next segment na shirinmu mai suna wato Me ke faruwa a duniya, mun kawo muku more game da wannan happenings a duniya gaba dai, garuwa da dama da kuma Ethiopian. Until our next presentation, na ce muku peace, ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM.